Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga wato ƙasar ta Najeriya a jihar Zamfaran Najeriya. Kamar yadda a yau ma za ku ji cewa wato 'yan bindiga sun kashe wato kimanin mutane tara mafarauta a jihar ta Zamfara. Inda babu shakka batun taɓarɓarewar tsaro a wasu jihohin Najeriya na ƙara wato tsananta. Wanda mai sauraro, sai ka biyo ma ƙarshen wannan labarai domin ka ji abubuwan da muke tafa da shi akan hare-haren 'yan bindigar tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda yana daga cikin wato wannan rashin tsaro da wato ƙasashen Afirka ke fama da shi. Hakan ta kai wato shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, ya ziyarci wato ƙasar ta Rasha domin samun tallafi ga wato soji da kuma kayan yaƙi domin yaƙi da wato 'yan ta'adda. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Ke arewa maso yammacin ƙasar sun tabbatar da mutuwar mutane tara yayin wani hari da 'yan bindiga suka kai wa wasu mafarauta a yankin ƙaramar hukumar Muradin da ke jihar. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar garuruwa fiye da biyar da ke ƙaramar hukumar ke kokawa kan yadda 'yan bindigar suka yi musu ƙawanya. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar yankin garin Goron na Maye da Faru da sauran garuruwa da ke makwabtaka da su a yankin ƙaramar hukumar ta Maradun a jihar ta Zamfara sun ce 'yan bindigar sun ɗauki makonni suna kai musu hari tare da kore musu dabbobi da garkuwa da mutane a duk sanda suka fito bayan gari don neman abin kaiwa baka. Haka kuma sun ce kawo yanzu 'yan bindigar sun ɗauke musu fiye da mutum bakwai tare da riƙe dukkan wani wanda ya kai musu kuɗin fansa. Ga dai ƙarin bayani da wani mazaunin garin Goron na Maye da 'yan bindigar suka yi garkuwa da surukarsa ya shaida min.
Banda sun kewaye musu ɗaukar mana mutane, kuma duk wanda sun ka nemi akai kuɗin fansa an ka sai a riƙe shi. Mun yi wata 2 yanzu muna hawa da wannan matsala yanzu haka.
To kamar shigowa suke su ɗauke mutane, koya abin yake?
Bakin gari suke yin sauko su taho tun da asuba suka fakewa, duk wanda ya fita daji wurin neman abinci sai a riƙe shi. Kawo yanzu ne gurin na Maye muna da mutane akalla ba aka sun kai 10 zuwa 15 waɗanda suna can. Ni mai magana da kai akwai tarkwata tana hannunsu. Kuɗin fansa suke tambaya, kuma in an ka shirya da su kuɗin fansa, wanda ya kai kuma sai a riƙe shi, kuma wanda a can ba a sako shi. To akwai bawan Allah da an ka kama dan ɗan shi, an shirya da shi ya ta kai masa kuɗin fansan, babu ɗan ba uban, yanzu haka san shi hannu.
To ya batun jami'an tsaro?
Mun sanar da su ga halin da muke ciki.
Haka zalika shi ma wani mazaunin garin Faru da ke yankin karamar hukumar ta Muradin ya ce ba sa iya shiga da fita daga garuruwan nasu, duk kuwa da cewa gashi damuna ta faɗi, amma da zarar mutum ya fita 'yan bindigar kan ɗauke su tare kuma da ɗebe musu dukiyoyinsu.
Zuwa suka yi suna tare tituna, sannan bayan gallaza mu ƙauyukan mu da suke yi, wa'anda mahi akasarin su ma duk ba su sun watse ƙauyukan. Kiya ba shiga ba hita. Sun tafi da shanu sama da 70 shekaran jiya, kuma 'yan sa kai sun bi daga baya suka kashe suka dawo. Mu abin da muka kira ga waɗanda alhakin abin ya rataya a kansu, tun kama daga kansila a matakin mazaɓa har zuwa ciyaman, har zuwa gwamna, zuwa minista na tsaro, da cewa su kawo mana agaji.
Honorable Sunusi Ahmad Dosara shine shugaban karamar hukumar ta Muradin a jihar ta Zamfara, ya tabbatar min da faruwar lamarin, sannan ya ce suna ɗaukar matakai.
Muna iya ka ƙoƙarin mu tsakani da Allah game da abin da shafi wannan. Jiya ma sun ji sun farmaki wasu 'yan farauta a garin Kaya wanda sun hallaka mutum tara.
To kamar akwai wani yunkuri da ake yi musamman da gwamnatin jiha da kuma su jami'an tsaro wajen kai musu ɗauki?
Ko da yaushe muna iya wayan mu, duk abin ya faru sai mun yi ƙoƙarin faɗa ma jami'an tsaro halin da ake ciki. A wani lokacin jami'an tsaro su zo su kai ɗauki, wani lokacin kafin su kai ɗauki sun yi abin da za su yi sun wuce. Amma dai muna nan kan bin hanyoyi waɗanda za mu ga ya za mu yi a mu shawo kan wannan abin baki ɗaya.
Wannan dai na zuwa ne kwanaki da ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ta kira ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya ƙara ƙaimi wajen magance matsalar tsaro da ya fara dawowa yankin arewacin ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji a cikin labaran nan, batun wato taɓarɓarewar tsaron a wasu jihohin Najeriya na ci gaba da ƙara ƙamari, duk da wato gwamnonin jihohin Arewa na bayyanar da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a wato kafatanin ƙasashen, kafatanin wato jihohin, wanda bai idan baka manta ba, a 'yan kwanakin nan wato gwamnonin Arewa sun tattauna akan batun wato yadda za a shawo kan wato matsalar tsaro da ake fama da ita a wato jihohin Najeriya, irin su wato jihar Zamfaran Najeriya, jihar Katsinan Najeriya da kuma wato jihar Yobe duk a Najeriya, da kuma wato jihar Kaduna duk a Najeriya, da kuma wato jihar Sokoto ita ma. Duka wayannan sun kasance wato jihohi a ƙasar Najeriya wanda suke fama da wato hare-haren 'yan bindiga. Wanda a koda yaushe wato talakan ƙasar na bayyanar da cewa gwamnati ya kamata ta tashi tsaye ganin wato an samu kyakkyawan tsaro a kafatanin wato ƙasar ta Najeriya. Sai dai wato taɓarɓarewar tsaro da kuma hararen 'yan bindiga da kuma ƙungiyar ISWAP ba wai a iya Najeriya ake samun wato wannan harare ba. Akwai maƙwabtan wato Najeriya, wato yankin Sahel, akwai wato ƙasar Nijar da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali, har da wato ƙasar ta Benin, wanda wayannan ƙasashe guda huɗu na yankin Sahel wanda su ma suke fama da wato hararen 'yan bindiga a wannan lokaci. To ma sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.